Tengelu tengelu tanka gulu agba kuma tashi gulu mu ga wala ngwa zanga tashin hankali.
Kai gado, wannan zancen banza kake, ƙarya ne.
Maku shi zai kawo canjin da ba a taɓa yi ba a garin Lashin ba.
Ni zaki ne, duk wanda ya taɓa zaki sai ya gane kuransa.
Ba na son jin wannan magana, ba na so.
Zan fille maka kai, zan tafi yaƙi da dodannin ababen bauta, kuma tabbas in na je zan yi nasara a kansu.
Kujerar sarauta.
Mulki sai wanda ya gani.
Kai baka isa ka hana in hau kan wannan kujera ba. Waye kai da har zaka ce ni ban gaji wannan kujera ba?
Har ka samu ƙarfin gwiwa kamar magana yadda ka ga dama?
Dakata, na san ko ke wace ce, ke ke Saratu da gidan sarki.
Allahu Akbar!
Daman na gaya ma, sai na kashe ka.
Kujerar sarauta.
Ka zo ka durƙusa gimbiya ka ba ta haƙuri.
Gimbiya, ke haƙuri, amma fa ki sani kin ci darajar mahaifina, domin ko da ba don ya sa baki ba, ke baki isa in baki haƙuri.
Ka yi sa'a babanka muna tare da shi a fada, kuma ka yi babbar sa'a babanka malamin garin nan ne, domin shi ne limamin garin nan. Amma ba don haka ba, auren idon da ka yi a fada ba za a bar ka ba.
Me ya kai ka taɓa matan mutane bayan na yi maka gargaɗi ka daina? Ba zan ƙyale ka, saboda na gaya maka illar yin haka. Kakannin kakanninmu sun shuɗe a wannan masarauta, ba su taɓa aikata haka. Iyayenmu sun shuɗe a wannan masarauta, ba su taɓa aikata haka. A kanmu ne kake so wannan abu ya faru?
Wa wani irin mugun zunubi muka aikata maka haka?
Zan kashe ka, halaka ka, yadda zan mallaki gidan ni kaɗai.
To ba ma son wannan maganar ta fita, domin idan ta fita.
Ƙara gaya muku, ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba har abada.